Kai wa Kai wa Allah da ma'aikin Allah, tsaya mana ka ji ni.
Ina ne hanyar fita ne?
Suna nan a ciki. Ka taimaka ka shiga dan Allah, ka ci da aikin da ya kawo ka. Kai ma duk ka firgice.
Hajiya.
Ka nutsu, ka nutsu, ka shiga cikin hayyacinka.
Ina ne hanyar fita waje?
Kai aikin da ya kawo ka, duk gidan nan su ne, nan ma ciki su ne.
Suwaye, suwaye wai?
Aljanin mana, malam, ka kwantar da hankalinka kai mana aiki.
Ni fa ɗan damfara ne, da mu can ba wani bokan arziki bane ni. Hajiya, ni damfare ku zaman na zo yi. Ina ne hanya, Hajiya? Hajiya, kar su fito, ina ne hanya?
Dama waye riƙe ka? Ka ji banza shashasha. Ashe ni shirman banza na ɗauko, shirman wofi. Shashashan banza.
Matar aljan. Matar aljan, matar aljan, ha ha. Matar aljan, jinjiri ko insi, matar aljan, duka an ruɗa mu da tsoron matar aljan ko kuwa aljan wanne ne? Shin gidan ne
Wani ke faruwa ne? Kinga, zo mu shiga.
Ko a mutum ne? Mun gaza tashi, mun gaza zaune. Matar aljan, matar aljan.
Zaman gidan da zaman gidan nan gwara zaman gidan turuwa. Alƙur'an ya hu mutunci. Kenan kullum ya ce a South Africa kullum ya guje gujen tsaya. A ce gida gida kullum a ringe mana kaɗa ruwa ki a ƙwarya, mu ba mu zube ba, ba mu zauna daidai ba. Wannan ai masifa ta alƙur'an. Babban magana. Karuwa ta ga gawar soja.
Yanzu ke, dan Allah dan annabi, abin da ke kina kyauta mana. Kullum magana da zaki zo da ita daban, yau ki ce kaza, gobe ki ce kaza, sai dibi dibi kike. Kuma kai Ali, ba na haɗa ka da likitan da zai dinga duba kwakwalwarta ba? Eh, a dinga caji kwakwalwarta kamar yadda na baka umarni. Ba mamaki akwai matsala ƙwaƙwalwa.
Abba, wallahi tallahi abin da ake faɗa maka akan matsalar nan gaskiya ne.
Abba, abin da Inas ta faɗa gaskiya ne. Abba, ka sani cewa ni ne zan fara ƙin yarda da abin da Inas take gani. Amma ni da idona na ga zahiri, Abba.
Aljanin ka gani a zahiri? Yanzu kai ka ga aljani a zahiri? To ya kamar nan sai yake?
Abba, kamannin mu da shi iri ɗaya.
Shi aljanin ne kuke kama da shi?
Komai sak.
Shi aljanin? Kin ji fajiya? Ku dakata. Ni yanzu na gane gaba ɗaya kun haɗa kanku kuke so ku rena min hankali. Eh? To bari in gaya muku, daga yau sai yau duk irin wannan zancen banzan da wani camfe-camfe kada ƙara zo min da shi. Ya za ku dinga gaya min maganar wai aljani aljani? Ni ba ni da hankali ne ko ban san me nake ba?
Haba Alhaji, duk abin nan fa da ake gaya maka fa haka ne fa. Ni da kaina fa na ga zahirin abin nan da ido na, ni ma na gani.
Ke ko me kika gani?
Inas din mana na gani.
Na cewa ki gani kika ce ita kika, to ga ta nan ai yanzu kin ganta, sai me?
Ana baka kana kin karɓa. Ai ba gani irin wannan ba. Ganinta ne a wani irin yanayi wanda ban saba ganinta a irin shi ba.
Ni fa na gane ku gaba ɗaya, dukkan maganganun da kuke shirme ne. Yanzu akan wannan maganar kuka kirawo ni, kuka sa na bar abin da nake, ina da appointment, ina da commitment, kuka kirawo ni na zauna akan wannan maganar iskar. Menene aljani? Please and please, if you don't have anything to tell me, zan tafi.
Alhaji, Alhaji, ka dinga gyara.
Domin shiru dan Allah da Annabi. Yara ne mu sun zo suna nema su rena mu.
Alhaji, ka ba abin nan a sannu.
Da Allah ki ƙyale, ki ƙyale.
Matar aljan, matar aljan, ha ha.
Laure, wallahi mafarkin nan da na yi, gani nake wallahi kamar da gaske ne, ba wai a mafarki ba.
Washin Anta Amala, wannan wani irin mafarki kika yi ne haka?
Matar aljan, duka an ruɗa mu.
Anta Amala, ni ma duk abin da nake gani a gidan nan da idanuna nake ganin su, ba wai mafarki ba.
Kamar yadda na ɗauki al'amarin nan da muhimmanci tun farkon larurarki, har na ɗauke ki na kai ki gurin likitoci na suka baki magani, to yanzu ma zan ɗauki al'amarin to ta siga.
Ta wace siga kenan?
Kin san limamin da nake zuwa masallacin Juma'a nake sallah a shi? To shi ya kamata na je na samu na zayyane masa dukkan abin da yake faruwa. Shi ne nake ganin mafita, kuma shi ne zai fitar da mu a cikin halin da muke ciki.
Idan har ka sake ka je ka samu limamin, ka faɗa masa wani abu da yake faruwa a cikin gidan nan, to lallai zan kashe Inas kuma kai ma in kashe ka. Kul! Kar ka sake ka karanta wata ayar Alƙur'ani domin ƙona ni. In ba haka ba zan ƙona Inas. Ka rasa ta gaba ɗaya har abada.
Mun gaza tashi, mun gaza zaune. Matar aljan, matar aljan.
Wannan yanayin da muke ciki haka samu lokacin zama kai kallo? Ba zan daina maka magana gidan yarinyar nan ba, saboda ina tabbatar maka da cewa lalle ilalle akwai matsala a gidan nan nata. Ni naga abin da na gani da idanu.
Da Allah dakata Hajiya. Hannun gida zaki biyo ni da wannan magana? Hajiya, Hajiya, ki fita daga ido na rufe. Na gaya miki ba na son irin wannan maganganun. Na gaya miki ki fita daga ido na rufe.
Haba Alhaji, to in ba a yi maganar nan a gida ba ina za a yi ta? Ai da ma ba maganar waje ba ce ko?
Ba na so. Kar ki kare min wannan magana. Ina Afnan take?
Tana can gidan Inas ɗin.
To haka ta fito ta bar min gurin asibitin? Eh? To maza maza ki buga mata waya ki ce ta dawo. Ta dawo ta koma bakin aikinta.
Yadda ka ce haka za a yi, amma dai ka sa idanu. Lalle ilalle akwai matsala, a duba lamarin nan. Ina ƙara tabbatar maka.
Yanka miki rasa da yanzu kenan.
Matar aljan, duka an ruɗa mu da tsoron aljan. Matar aljan ko kuwa aljan wanne ne? Shin wai a gidan ne ko a mutum ne? Mun gaza tashi, mun gaza zaune. Matar aljan, matar aljan, matar aljan, jinni ne ko insiya? Gida babba ba natsuwa kuwa na ɓuya da tsoratarwa.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, na ganta. Wallahi tallahi na ganta da ido na.
Ka shigo haka duk a wani hargitse, wa ka gani?
Imnas mana. Wallahi na ga zahiri. Yanzu nan da na taho ina cikin gudu da na watsa fitila sai na ga yarinya a tsakiyar titi nehon nehon ta ƙi ta kauce, kuma da na sako da in tabbatar da cewa ita na gani, wallahi Hajiya sama da ƙasa na neme ta na rasa. Bat!
Allahumma Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wato Alhaji kai ma dai ka ganta da idanunka. Ka ga abin da muka gani ko?
Gaskiya.
To alhamdulillah, ka ga Allah ya kawo mana ƙarshen matsala kenan tunda kai ma ka gani, ka ga yanzu.
Abin da ya kamata yi, idan Allah ya kai mu gobe ne sallah asuba, akwai wani amini na abokina ya ƙuriya a kan maganar ruƙiya, babban malami ne, ina jin zan je ɗaɗɗauko shi in je masa bayani. In Allah ya so yadda ƙarshen matsalar nan ta zo, in Allah yadda. La ilaha illallah. Ba dai harka aljani ba, in Allah ya so yadda ta zo ƙarshe.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hajiya na ga abu da ido na.
Allah ya sa hakan ya zamo shine mafita. Ai shine ake ta gaya ma kake ganin kamar da gangan ne.
Allah ya jarabci wannan ya ta mu.
Allah ya mana magani.
La ilaha illallah.
Yanzu nan Inas za ta kwankwasa ƙofa. Ka je ka buɗe mata ka gaya mata ta koma falo ta kwanta. Kakka barta ta shigo nan.
Matar aljan, jinni ne ko insi? Matar aljan.
Inas, Zan iya miki tambaya?
Faɗi kowace irin tambaya ce, zan baka ansa.
Inas, wai shin akan wani dalili Yasa kuka shigo rayuwarmu? Saboda me yasa kuke wahalar da mu a cikin wannan gidan?
Doka ce mu shiga rayuwar ɗan adam. Doka ce mu yi soyayya da ɗan adam. Sannan kuma doka ce mu auri ɗan adam. Amma ita soyayya, ka san babu inda ba ta kai kawo tsakanin jinni wal insi.
To ai wannan zalunci ne, kuma an karya dokar Allah.
Idan ka gan mu a rayuwar mutum, to kiran mu akai, ko kuma an turo mu ne. A yanzu gargaɗin da za mu yi maka shi ne, kada ka kuskura ka yi yunƙurin cire mu daga cikin rayuwar Inas. Idan kuma har ba haka ba, kwananta ya ƙare. Yanzu nan za a kira ka a waya. Za a gaya maka cewa babarka ba ta da lafiya. Abin da za ka yi kawai shine ka bi dokanmu domin ka zauna lafiya.
Alo? Umma, kuna ina? Asibiti? To kun ga, ku tsaya yanzu zan zo. Ku tsaya yanzu zan zo.
Alhaji,
Allah gafarta mana.
Ka san abin da ke cikin gidan nan kuwa?
Ina fa? Shi yasa na kira ka, Allah gafarta mana.
Wato Alhaji, abubuwan da suke cikin gidan nan ba za su misaltu daga nan. Wanda Allah subhanahu wataala ya baka kariya, sai mu da muke ganin irin abubuwan da suke wakana cikin gidan nan. To dole Alhaji a tashi tsaye akan wannan aiki.
To an ina ganin Hajiya, ai kamata ya mu shiga daga ciki. Ai shi yasa na kira ka.
Bismillah, bismillah,
To bismillah, bismillah.
Bismillah, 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 bismillah.
Ku je, ni ina nan alƙur'an. Ina jira ta kawai in dora. Dan ƙarshen ta wannan malamin ya fito alƙur'an ba takalmi ba hula. Faki kuɗin kuma bakin gate kawai.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu ku da zuwa. Yawwa, lafiya lau. Ba gajiya.
Ina yini?
Lafiya.
Ina yini?
Bismillah.
Ina gajiya. Ina mutanen gida?
Masha Allah.
Suna ciki? Amla, ina mata gidan da mai gidan nata?
Yau gashi nan ma. Wa alaikum salam.
Hajiya. Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya. Ina Inas ɗin?
Inas tana ciki.
Ga ta nan ma, yau ga ta nan. Ga ta nan ma.
Matar aljan jinni ne koko insiya gida babba.
Amla, kama ta ki je ku ki sako mata hijabi. Ku shiga ciki ki sa mata hijabi. Ba za ku shiga ciki ki kama ta.
Amla, idan kun shiga da kwanta ta huta.
Wace irin magana ce wannan? Eh? Yarinyar da aka zo domin a duba lafiyarta sai ka ce in ta je ta kwanta ta huta.
Alhaji, a wannan baiwa Allah akwai larura ta tattare ta.
Kwarai da gaske.
Wannan da ta shigo yanzu. Saboda haka akwai buƙatar a tashi akan. Assalamu alaikum. Malali, ina so kai mini izini mu gana da ni da kai da iyalinka. Saboda akwai abin da muke gani wanda ku ba lalle ne ku gan shi ba.
Wa alaikum assalam malam. Duk na ji bayananka. Amma mu muna cikin ƙoshin lafiya. Lafiya mu kalau.
Ali?
Lafiyar mu kalau, ba mu da buƙatar ka.
Hajiya, kin ji abin da yaron yake faɗi?
Haba Ali, kamar ya Inas tana cikin ƙoshin lafiya, kowa ya ga Inas ya san ba ta cikin ƙoshin lafiya. Me yake damun ka ne?
Kuma ki kwantar da hankalinki. Inas tana cikin ƙoshin lafiya. Lafiyar mu kalau.
Da Allah ya mishi shiru. A Hajiya, na fuskanci wannan yaron so ke wulaƙanta mu. Ni za ka ga tana cikin ƙoshin lafiya?
Wace irin magana kake gaya mu? Ni za ka gaya cewa ‘'yata tana cikin ƙoshin lafiya? Yarinyar da na biyo dare jiya ka batta ta fita, na zo kan titi saura kaɗan kaɗe ta, ka ce min tana cikin ƙoshin lafiya? Haka ake lafiya? Tana lafiya ko? Algaba ta wani mu tafi. Mu tafi algaba ta wani. Mu je. Hajiya, shige mu tafi.